بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah a ci gaba da wannan majalisi da muke bayani akan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu bayani ne yau akan cewa wato ƙasa ba ta cin jikuna na annabawa, ba kamar yadda wa'insu suka ɗauka ba. Wannan hadisi an same shi ne ga Muhammad bin Abdul Jabbar an Abdulrahman bin Hamad an Qasim bin Urwa an Abdullahi bin Umar al-Muslimi an rajulin an Abi Abdullahi alaihi salam ƙala, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, fa amma hayati fa inna Allaha hadakum bi min ad-dalalah wa anqazakum min ash-shafa hufratin min an-nar, wa amma mamati fa inna a'malukum tu'radu alayya, fama kana min hasanin istazdastu Allah lakum, wa ma kana min qabihin istaghfartu Allah lakum. فقال له رجل من المنافقين: وكيف ذاك يا رسول الله وقد رممت، يعني صرت رميما؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كلا، إن الله حرم لحومنا على الأرض فلا يطعم منها شيئا يرفع بروحه وعزمه ولحمه إلى السماء، وإنما يؤتى مواضع آثارهم ويبلغ بهم السلام من بعيد ويسمعونهم على آثارهم من قريب. Wannan ruwayan hadisi da aka same shi daga Abi Abdullahi Imam Jafaru Sadiq yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: hayati khairun lakum, rayuwata alkhairi ne gare ku, wa mamati khairun lakum, haka ma mutuwa na alkhairi ne gare ku. Da haka rayuwar manzo Allah yana cikin mu alkhairi ne, in ma baya cikin mu ya koma ga Allah shi ma alkhairi ne. Sai manzon Allah ya fassara wa mutane me yake nufi da wannan magana na cewa rayuwansa a cikin mu alkhairi ne, mutuwansa ma alkhairi ne ga musulmi. Sai ce fa'ammal hayati, amma rayuwata, fa inna Allah hadakum bi min ad-dalala, a rayuwata Allah yana shiryatar da ku daga bata zuwa ga shirya. Duk abin da ya shige muku duhu to zai zama Allah zai saukar min da wahayi, sai in sanar da ku ga inda shirya din take. Idan kuma wayansu abubuwa suka rikirkice muku ko abin da ya shafi hukunci ko saɓani, kun zo gare ni zan shiryatar da ku zuwa ga ainihin abin da yake daidai. Wa an qazakum min shafa hubratin minan nar, sannan kuma in ina raye ina tseratar da ku daga gabar rami na wuta, wato ina hana ku aikata abubuwa da za su kai ku zuwa ga wuta. Da haka rayuwar manzon Allah alkhairi ne, ba ma kawai ga musulmi ba, ga ɗan adam ga baki da. Haka manzo Allah ya ce wa amma mamati, amma mutuwa na, yake cewa fa inna amalukum tu'radu alayya, domin aikinku ana bijiro mun su. Fa ma kana min hasanin, duk abin da ya kasance kyakkyawa na al'umma al'ummata, istazdattullaha lakum, sai na roki Allah ya ƙara muku. Wa ma kana min qabih, Duk kuma abin da ya zamo ba mai kyau ba, istaghfartullah lakum, sai na roki Allah ya gafarta muku. Sai manzon Allah ya fassara wa al'umma abin da yake nufi da cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. To a cikin mutane a wannan wurin akwai wani munafiki, sai ce wa kaifa zaka, ya haka zai faru ya Rasulallah, ya manzan Allah, alhali ka riga ka dugurguje ka zamo ƙasa, ƙasusuwanka sun dugurguje. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kalla, ya ce ba haka ba ne. Inna Allah harrama luhumana alal ardi, yake cewa lalle Allah ya haramta wa ƙasa cin naman. Wala yudimu minha shay'un, babu wani abu na jikinmu da ƙasa za ta ci. Yace rufa'u bi ruhi wa azmihi wa lahmi, idan annabi ya koma ga Allah ya cika, to akan ɗauke shi ne da ruhinsa da ƙashinsa da namansa ila sama'i, zuwa ga sama. Yace mutane masu zuwa ziyara suna zuwa asar ɗinsu ne, gurbin da aka ajiye su, gurbin da aka ajiye su. Kuma wa yablugu bihimus salam min ba'idin, kuma duk wani wanda ya mar sallama daga nesa ana isar mishi sallaman mutane. Wa yasma'unahum ala qaribin, kuma yana ji ala asarin min qarib, kuma yana jin su daga wannan gurbin inda suke nan kusa. Da haka su annabawa idan sun mutu ba kaman sauran mutane suke ba. Na'am, a cikin mutane ma akwai waliyan Allah wanda Allah ta'ala yakan taskace jikinsu, ita ƙasa ba ta ci. In ka duba da Allah za ka samu a cikin tarihi wanda suke zuwa makabarta, za ka iya samu wani makabarta ka je an tono kabari ko ana gyara kabari, ka ga a ce an samu mutum kamar a ranar aka binne shi. Kuma ko kwanan nan a 'yan shekarun baya kaɗan an tono sahabin Annabi Hujr bin Adi, wanda suka tono kabarin sun ce kamar a ranar aka binne shi, kamar a ranar aka binne shi. Haka kuma in ka duba tarihi ya tabbatar da cewa wannan kissan Ashabul Buruj wanda Suratul Buruj ta kawo a cikin Alkur'ani, wannan yaro ɗin da aka ainihin shi ma aka shahadantar da shi bayan wani lokaci shekaru kusan 100 har 100, wato kimanin 600, shi ma da aka tono shi, ruwa ya yi ambaliya wajen, an tono shi an same shi kamar a ranar aka binne shi, hannunsa yana kan inda aka harbe shi da kifiya haka. To kuma za ka iya samun wa'insu bayan Allah, Allah ta'ala ya taskace jikinsu yadda yake ƙasa ba ta cin namansu. To ballantana kuma annabawa. Ko a nan muna da tarihin shahidanmu waɗansu da yawa, za ga an je gyaran makabartansu sai a je a samu da likafaninsu da komai da komai. Akwai wani ma da ya yi wasiya, shi mutumin Iraki ne, babban malami ne haka, mutumin Iraki. Lokacin da Saddam ya dinga zaluntansu na kisa, sai ya zamo sun yi ƙaura sun koma Iran. To kuma lokacin da ya kwanta jinya sai ya wasiyan cewa ko da ya cika a nan an binne shi, to yana son in yanayi ya kama a mai da kabarinsa ya koma yana maƙwabtaka da Sayyidina Ali a Kufa. To kuma bayan shekaru 17 bayan da aka kashe shi wannan azzalimi shugaban ƙasan Iraki Saddam, shekaru 17, wannan har bidiyo ma an nuna gashi nan yadda aka tona kabarin, aka tono gawansa aka sa a cikin yadi kaman babu wani abin da ya same shi haka. Aka ɗauke shi daga Iran aka mai da shi a can inda ya wasiya ɗin. So da Allah ta'ala yakan taskace bayin Allah, yakan taskace jikinsu gwargwadon yanda ka tsarkake ruhinka, to haka gangan jikinka ma zai bi, domin shi gangan jikin yana bin ɗabi'ar ruhi ne. So da ka gwargwadon yanda ka tsarkake ruhinka, to sai Allah ta'ala sai ya tsarkake gangan jikinka. Shi ya sha shahidi wanda aka kashe shi a fagen ma'arika ba a masa wanka, saboda Gangan jikin ya bi ɗabi'a na ruhinsa, ruhinsa ya riga ya tsarkaka. To wayansu Allah yakan taskace jikinsu, za ka je ka samu ko da shekara nawa ne, sai ka je ka samu su kamar a ranar ne aka sa su. In ma akwai jini a likafani, sai ga jinin nan a tare da su. To shine manzo Allah ya faɗa cewa su annabawa ƙasa ba ta cin jikinsu bayan mutuwansu. Shine shi wannan munafiki sai ya ce ya za a yi? Shi a tunaninsa a yi manzo kan mutum ne kamar kowa, in ya mutu shi kenan, bayan wani lokaci tsutsa za su cinye ya zamo ƙasa, shi ma ƙashin ya dugurguje ya zamo ramim. To sai manzo Allah ya ce kalla, ya ce ba haka ba ne, cewa mu annabawa Allah ya haramta naman mu ga ƙasa, ƙasa ba ta cin komai, kuma idan an binne mu akan ɗauke ruhinmu ne da naman jikinmu da ƙashin jikinmu a kai shi zuwa ga sama. Kawai masu zuwa ziyara suna zuwa gurbin da aka ajiye mu ne, sai ya zamo cewa sun yi ziyara, kuma duk wanda ya ziyara daga nesa ne ko daga kusa nakan ji sallaman shi. Wannan ruwayan hadisi sun tabbatar da wanda yawa annabi sallama, manzo Allah yakan ji wannan sallama din, har ma yakan mayar ma da sallama din. Haka kuma in kamar in ka yi salati, akwai mala'ika na musamman da yake isar masa da salatin ka cewa wane dan wane ya ma salati. Da haka wannan ruwaya yana nuna ko yana tabbatar da cewa a ƙasa ba ta cin jikunan annabawa, duk da yake a ɗabi'a na ƙasa takan ci abubuwa daban-daban, to amma Allah ta'ala ya haramta mata jikin annabawa da jikin waliyansa bayan su tsarkaka. Da haka ba za ta ci wani abu na daga jikin annabawa ba ko abin da ya shafi waliyai. Akwai malamai da yawa a tarihi wanda za an samu an tona kabarinsu sakamakon gyara da za a yi, sai kaga an same su inda aka sa su. Kama akwai Kulaini, akwai Sheikh Saduq, akwai Majlisi mai Biharul Anwar, haka akwai dai salihan bayan Allah wanda Allah ta'ala ya taskace. Wannan kuma yana ga cikin mu'jiza na Allah ta'ala, duk da ƙasa takan ci komai, to amma ya Allah ya yi istisna'in jikin bayansa na gargaru. Saboda in mutum ya kyautata aiki bayan imani, ya kyautata aiki, gangan jikin ya zamo ya tsarkaku kamar yadda ruhu yake tsarkaka, to shikenan sai ya zamo wato yana da wani sinadari a jikinsa ta inda yake wani abu ba zai iya lalata jikinsa ba, ko da shekara dubu nawa ne zai a cikin ƙasa. Wannan yana daga cikin fifikon da Allah ta'ala ya yi ga annabawa, kuma kususan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyanar mana cewa ainihin wannan yana ga cikin kususiya na annabawa har ma da waɗansu bayan Allah. Da haka rayuwar manzan Allah a cikinmu alkhairi ne, saboda duk abin da ya shige wa al'umma duwa ko aka yi saɓani, to za a komo zuwa ga manzan Allah ne ya zartar da hukunci. To kuma bayan shi, to manzan Allah akan bujiro da ayyukan bayi duk ran Alhamis, kamar irin wannan rana ɗin, an nuna manzan Allah to ga ayyukan al'ummanka. Na farin ciki manzan Allah sai ya yi farin ciki, na bakin ciki kuma sai ya yi bakin ciki, ya roƙi Allah gafara. Har wani lokaci ma an rawaito cewa idan mutum ya munana aiki aka kai masa, sai ya ce wannan bai gode wa Allah ni'imar da Allah ya masa ba. A gani shi yasa ma aka rawaito ana son yin azumi ranar Alhamis, saboda ranan ne ake kai ayyukan bayi, kuma ranan ne ake bujuro wa manzon Allah aiki, kamar yadda Allah ke cewa ayi malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki, Allah ya ce ku yi aiki, da sannan Allah zai ga aikin ku, manzo ma zai ga aikin ku, da kuma salihan bayin mu'mini. To manzo Allah yake cewa ina azumi ran Alhamis saboda a ranan ne ake karɓan ayyuka, to a ranan ne kuma ake bujuro wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato ainihin ayyuka na al'umma. Kyakkyawa sai ya ƙara godewa Allah, Allah ta'ala kai musu albarka, ka ƙara musu dacewa da muwafaka.
Abin da ya ga mummuna kuma sai Allah, sai manzo Allah ya roki Allah gafara. Allah ta'ala ka gafarta musu, ka datar da su zuwa ga abin da yake shine yardanka. To Allah ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake shine yardansa. Allah ta'ala muna roƙonka a wannan lokaci da ake ciki na tsanani da kunci, Allah ta'ala ka yaye mana wannan tsanani da kunci din. Abin da ake ciki na firgici da kashe-kashen rayuka, wanda muna ta jin abubuwa suna ta faruwa, ba a kudu ba a arewa, ballanta ba a kudu ba a arewa, kudu da arewan gabaki ɗaya ana kashe-kashe ne, kuma duwa ake kashewa za ka ga musulmi ne. Wannan musiba ne. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana wannan musiba da bala'i, ya dawo mana da addinin mu ya zamo shine yake hukunta rayuwar ta yadda yake za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jibinci al'amuran su malam da iyalinsa, ya ƙara mushi lafiya, ya kuma tsawaita rayuwansa, ya tabbatar masa da manufansa na ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa, ya sanya mu cikin zumra wanda za mu taimaka masa da lokacinmu da rayuwarmu da dukiyarmu. Allah ta'ala muna roƙonka ka farkar da al'umman ƙasar nan su gane cewa mafitar mu kaɗai a halin da ake ciki shine mu komo zuwa ga addini, zuwa ga musulunci. Idan muka komo zuwa ga musulunci, to shine Allah ta'ala zai yaye mana wannan musibobi da bala'o'i. Domin Allah yana cewa ma kana lahu li yazara almu'minina ala ma kana lahu, Allah ta'ala yana cewa ma kana lahu li yazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min al-tayyib. Sannan kuma a wani wuri Allah yana cewa wa ma kana lahu, cewa Allah ba zai canza wa mutane abin da suke a kai ba, na ni'ima ne ko na azaba, sai su in sun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara da canzawa daga halin da ake ciki zuwa ga hali na da'a wa Allah ta'ala da biyayya gare shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah. To insha Allah da yake akwai marasa lafiya wanda kuma sun roƙi addu'a, muna fatan dukkan wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya.